Haramun ne. Aure ci aure, wannan haramun ne. Aure na aure, wannan haramun ne. Aure cikin aure haramun ne. Aure cikin aure, wannan haramun ne.
Dama na zo ne na ƙara jaddada miki cewa duk wasu aikace-aikace da ya kamata a ce na gudanar, duk na riga na kammala duk wani abin da ya kamata. Shi yasa na ce bari na zo na gaya miki ki sa mana rana mu je na kai ki ki ga abin da na yi.
Ni ai ba sai na je ba. Tunda duk abin da kaga ya dace kawai shi kenan. Tunda kaga iyayena ne suka yi min umarni a kanka, duk abin da ka yanke shi kenan, ni ba ni da wani zaɓi.
Haka ne, na sani, amma ai yana da kyau na baki dama ki bani lokaci da kanki.
Tom, ko gobe ma Allah ya kai mu.
To ba matsala, insha Allah goben kafin na zo zan kira ki domin ki gaya min wani lokaci ya kamata na zo sai mu tafi.
Aure cikin aure haramun ne. Aure cikin aure, wannan haramun ne. Aure cikin aure haramun ne. Aure cikin aure, wannan haramun ne.
Ta, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya cika mana burin. Ga shi yau muna wani matsayi na miji da mata. Saboda haka ina son ki bani dama ko kuma na tambaye ki ki gaya min abubuwan da kike so da waɗanda ba kya so. Saboda lokutan da muka samu da ke akwai abubuwan da na san cewa ban fahimta game da ke ba, mara kyau ko kuma mai kyau. To shi ne na ga ya dace a ce na san wasu abubuwa da kike so da waɗanda ba kya so. Kin san shi zama na aure yana buƙatar a fahimci juna yadda ya kamata. Kuma insha Allahu ni ma zan yi iya bakin ƙoƙarina na ga na kare hakkin aure.
Ni ba wani abu da nake so. Kawai dai zan yi ma biyayya kamar yadda iyayena suka umarce ni a kanka da kuma addinin Musulunci. Amma ka sani har gobe aƙidar son mijina tana raina. Ina son mijina, Allah ya sani. Ba wani abu da nake so daga wurinka.
Ba matsala, wannan ba matsala ba ne. Na gode.
Aure cikin aure, wannan haramun ne.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Uwar gida ke wannan ado ba. Ranki ya daɗe. Iye, wannan ado ba. Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? A'a.
Aure cikin aure, wannan haramun ne.
Allah sarki.
To ka daina tunanin ma kai ne wa wannan kwalliyan. Ni tsohon mijina na baya fa shi ne wa wannan kwalliyan, ba kai ba. Ka daina sawa a ranka ma kai naiwa.
Da Allah dakata. Lokaci fa yayi da ya kamata ki aji duk waɗannan abubuwan da kike. Ya kamata ki gane cewa ni mijinki ne. Sannan na aure ki ne a bisa sharaɗi na aure. Kamar yadda duk wani ɗa namiji zai auri mace ya biya sadakinta, haka na biya sadakinki, shaidu suka shaida. Ya kamata ki cire tunanin wani namiji a ranki.
Ni ya kamata ki dinga tunani ba wani ba. Ba daidai ba ne.
To ni dai na gaya maka shine a raina, don haka ka sa haƙuri kawai, ni dai ba kai ne wa wannan kwalliyan ba. A'a.
Wannan haramun ne. Aure cikin aure, wannan haramun ne. Aure ci aure, wannan haramun ne. Aure cikin aure haramun ne. Aure cikin aure, wannan haramun ne. Aure cikin aure, wannan haramun ne. Aure ci aure, wannan haramun ne. Aure na
Me ya kawo ka gidan nan? Me yasa ka biyo ni? Baka tunanin wani abu ya faru?
Nafisa, abin da nake so ki fuskanta, kar ki manta Nafisa, ni mijinki ne har yanzu. Saboda me? Saboda Nafisa, ban sake ki ba, saki ɗaya ne miki, kuma na ce na dawo da ki.
Aure cikin
Kuma Allah ma ya sani Nafisa,
wannan haramun
duk inda kika yi a rayuwa dole ne zan kasance tare da ki, kuma dole hankali na ya tashi. Ta ya ba zan shiga ɗimuwa ba Nafisa, kin bar ni kin zo kina rayuwa da wani.
Bai ga fuska a tare da ni ba ma, ballantana wani abu ya faru. Wallahi ba na kula shi. Gangar jikina ne a tare da shi, amma ruhina yana gare ka. Ni dai fata na hankalinka ya kwanta. Don Allah ka daina ɗaga tunaninka akan wannan abu. Ina tare da kai.
Amma ba matsala, ba komai, zan tafi zan baki. Ina mai ƙara gaya miki, ni ban sake ki ba, kuma ke matata ce har yanzu. In kin ci amana ta Nafisa, Allah yana kallon ki.
Ba zan taɓa ba.
Aure cikin aure, wannan haramun ne. Aure cikin aure haramun ne.
Lokaci yayi da ya kamata na barka.
Ki bar ni kuma? Mene miki? Ya ina son mu rayu da ke cikin aminci za ki riƙa ce min lokaci yayi? Lokacin me?
Na san ba za ka gane me nake nufi ba, amma da sannu za ka fahimta.
Nafisa.
Aure cikin aure haramun ne.
Lokaci.
Aure cikin aure.
I'm confused.
Haramun ne. Aure ta aure.
Wallahi abin da Nafisa take mun ya ishe ni. Ba ta kyauta. Ta dinga yin wasu abubuwa na kasa fuskantar ma me take nufi, har yanzu tunanin mijinta na da take. Kin ga aini nake cikin damuwa.
To amma gaskiya yaya, me zai hana ka je ka sami iyayenta ka musu bayani? Ai za su kirawo ta su tambaye ta abin da yake damunta. Ina ganin hakan ai zai fi.
To babu matsala, zan jarraba haka. Ni zan koma.
To yaya?
A gaida yaran, sai mun yi magana.
To yaya, Allah ya tsare, na gode.
Yawwa.
Aure cikin aure. Haramun ne. Aure cikin aure. Wannan haramun.
Haba na fa, haba na fi. Ki haƙuri mana, ki saki ranki. Ki wa Allah, ki haƙuri. Duk mutumin da ya gwagwarmayar rayuwa irin wannan, ai ya kamata ki gane cewa masoyinki ne. Dan Allah ki ajiye makaman yaƙin, ki haƙuri mu zauna lafiya. Wallahi ina son ki, Nafi. Haba Nafi. Haba Nafi, dan Allah Nafi.
Aure cikin aure haramun ne. Aure cikin aure wannan haramun ne. Aure cikin aure haramun ne. Aure cikin aure wannan haramun ne. Aure ta aure wannan haramun ne. Aure cikin aure wannan haramun ne. Aure ta aure wannan haramun ne.
Ni fa ina son ka sani. Wallahi har gobe ba na son ka a matsayin mijina. Kwata-kwata ni zuciyata bata aminta da kai ba. Kawai dai ina bin umarnin iyayena ne, saboda su suka zaɓa min kai a matsayin miji. Amma ni zuciyata ba ta ƙaunar rayuwa da kai wallahi. Ina son mijina na baya har yanzu a zuciyata. Kawai dai ina ma biyayya ne, babu yanda zan yi. Amma wallahi ba na son ka a matsayin mijina kwata-kwata a rayuwata, ba kai min ba wallahi.
Ba komai, duk na ji abin da kika ce. Kamar yadda kika ce ke mai biyayya ce, to na yadda ya kamata ki bari na ci arzikin manya. Ki yi haƙuri ki bari komai ya wuce. Ki yadda cewa ni masoyinki ne.
Ban gane abin da kake nufi ba.
Ina nufin ki ƙara haƙuri, ki yi haƙuri ki yadda da ni.
Aure cikin aure.
Tunda ba ki yadda da ni ba. To, Sadiya, na san cewa ba don kina so na kike tare da ni ba, sai don na ci arzikin magabata. Saboda haka lokaci yayi da ya kamata ki haƙura, ki yadda da ni, ki bari ni da ke mu raya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ki haƙuri. Kuma ni da ke mun yi aure ne akan bisa ƙa'idar aure. Magabata sun gabata, shaidu sun gabata, kowa ya shaida an ɗaura mana aure da ni da ke. Ya kamata ki bani haƙƙina a matsayina na mijinki.
Shikenan, na amince.
To godiya nake.
Cikin aure haramun ne. Aure cikin aure, wannan haramun ne. Aure cikin aure haramun ne. Aure cikin aure, wannan haramun ne. Aure cikin aure haramun ne. Aure cikin aure, wannan haramun ne.
Ƙawata, kin ji abin da ya faru. Sai da na amince da shi gaba ɗaya yanzu abin yake damuna. Kuma na ji wannan malamin yana wa'azi a kai, abin ya daɗa ruɗa ni. Hankalina a tashe yake fa.
Kawata, ni shawaran da zan baki a nan shine ki tattara ina ki ina ki ki fice ki bar gidan nan ba tare da ya sani ba. Sai ki je ki nemi wancan malamin da kika ji wa'azin nashi. In ya so duk maganan da ya faɗa miki sai ki amfani da shi.
Haka ne. Na gode da wannan shawara taki.
A'a. Ke ce yau a gidan namu?
Wallahi yanzu yanzun nan na zo, Umma sai ta ce min kina nan kina jin ruwa, kuma na ganki a zaune. Lafiya?
To, ba lau.
To tashin bari in rufe rijiyar mu zauna. Kin san ba a barin jama'a. Ni kin san shawarar da zan baki? Kawai ki tafi gurin limamin anguwan nan ki je ki gaya mai karankata kaf damuwarki. Ina ga ita ce tafi da duk abin da kika ji da wannan wa'azin da abin da ya faru da mijinki na baya da wannan kuma. Shi ne kawai duk shawarar da ya baki sai ki amfani da ita, amma wannan zaman ba zai yiwu ba. Kin ga duk kin rame wallahi.
Shi kenan, insha Allahu zan yi haka.
To ni zan koma.
To.
Daman zuwa ne na gaida Umma kuma na ganki.
Aure ta aure, wannan haramun ne. Aure cikin aure, wannan haramun ne. Aure ta aure, wannan haramun ne.
Na gode. Gaida gida.
To gida na ji. Ki dai yi abin da na ce da ke don Allah. Ki ci gaba da haƙuri kin ji.
Ba matsala.
Komai mai wucewa ne.
Na gode.
Wato ala gafarta malam. Wannan yarinya ta wajena. Abin da ya faru lokacin da za ta auri wannan bawan Allah. Dama mu hankalin mu bai kwanta ba, zuciyar mu ba ta so.
Aure cikin aure
To, da yake Allah ya sa da lalle sai ta zama matarsa ta iya aure ta.
haramun ne.
Shi da kansa ya ga dama ya ce ya sake ta.
Aure cikin aure.
Ya sake ta, muka ga dama faɗuwa ta zo daidai da zama, me za mu yi? Shikenan, dama a baya ya kuntata mana. Ya kuma zo ya sake ta da kansa. Ba mu muka saka shi ba. Yana sakin ta, mu kuma muka aurar da ita ga wani wanda muka je ra'ayin mu yayi muke son sa. Shikenan ya kuntata mana, mu ma mun kuntata masa, kawai shikenan aka wuce wurin. Bala, wannan shine abin da muka yi.
Amma dai ga dukkan alamu kai baka ji makaranta ba ko?
Ah, ai mu harkar da muka taso muka ga iyaye da kakanni suna yi ita ce jaura da fatauci. Ita muka kama ka'in da na'in muna can a kudu. Arewa in ka ga mun zo to wani dalili ne, wani sanadi ne za mu tsallako daga can arewa mu zo nan.
Tsohon Legas kake.
A'a, ai na wuce nan. Na wuce nan, ai ina can a nace ma ni nake ai.
To shikenan, da isa keta ya ce ya mayar da matarsa. Sai kuma ka ce baka yadda ba.
To ai bai sanar da mu ba. Mu muke da iko tunda yayi saki.
Bai sanar da kai ba, kai yake aure?
Ta yake aure.
To tunda yarka yake aure ba kai yake aure ba. Wacce yake aure ya ce ya sake ta. Ice kuma ya mayar da ita. Shari'a ta ba shi dama tunda tana jini bata gama ba. Duk lokacin da bata gama jini ba ya mai da ita matarsa ce. Ta koma ɗakinta. Ba sai ka ji ba, ba sai ka sani ba, ba kuma sai kai masa izini ba. Haka shari'a addinin musulunci ta tanada.
Ai ya sake ta.
Ai saki ɗaya mata.
Eh, ana yin ɗaya, wani lokaci a ce an ƙara biyu, wani lokacin ma a ce uku. Shikenan.
To shi ɗaya ya mata.
To ai saki saki ne malam.
Eh, saki ɗaya dai ya mata ko?
Haka ne.
To dai wannan sakin saki ɗaya ne ya yi mata kuma ka tabbata saki ɗaya ya yi mata. To wajibi sai ta koma. Wannan auren da ka je kai mata na biyu ba komai ake a zaman wannan auren na zaman zina. Zina ka haɗa ake yi da ƴarka ta cikinka.
To.
Saboda me? Saboda baka sani ba, baka tambayi malamai su gaya maka ba. Kai aiki da son zuciyarka. Saboda baka san auren ya ce ya saki, ka zo ka sake damɓara mata aure akan aure tare da aurenta na farko. To wallahi tallahi a hirɗinka. Wannan kayan da ka zo ka lafto ka ɗora a kanka. Wallahi tallahi a lahira ba mai sauke maka shi. Ka zo ka ɗauki mace ka je ka saka ta tana da aure ta duka kwanan zina da wani. Kuma ƴarka billahi lazi wannan kayan a ranar lahira za a rasa mai sauke mashi. Saboda haka wallahi gab kake da shari'a ta kama ka ta kashe ka. To ai ka kulla ka haɗa zina.
To.
Wannan yarinya ba ta da laifi domin ba ta sani ba, kai ne waliyinta. Maza maza ina baka shawara. Maza maza. Daman na gaya mata na ce ka ta saki kuma gidan wancan mijin ta zauna kamar inda ta gaya mata. Ka je ka ɗauko ta daga gidan wannan mijin na boge na ƙarya ba mijinta ba. Ka da ita gida. Ka nemi sulhu da mijinta na farko ta koma ɗakinsa, amma sai ta yi zaman istibrai. In ka sake ka ɗaga wannan maganar shari'a ta ji, wallahi idan aka danƙe ka sai dai yanka.
Kuma?
Ha?
To, a malam, mu fa ka san wa'azin nan ma fa mu a gurin masu tallan magani da suke zuwa cikin kasuwa. Idan sun zo sun yi kirarin maganin su, su ɗan kawo 'yan ayoyin da suka sani su faɗa a gurin su muke ji. To amma tun da yau ka kirawo ni ga ni ga ka dungun da mai kili, ina ganin ka kana gani na. Shikenan yanzu za mu duba za a gyara. Kawai shikenan malam.
To gaskiya wa'azin kasuwa na masu tallan magani ba shi ne irin karatun da ya ce ni a shawara. Karatu ba a girma da shi ko shekara nawa ka je ka san me addinin ka. Wannan wajibi ne sai ka san me addinin ka ke ciki. Kamar yadda ka san wajibi sai ka ci, to wajibi ne sai ka bauta Allah. Ko ba za ka bauta Allah tare da baka san shi ba. Yanzu inda Allah ya sa kana zuwa makaranta ko kana jin malamai, sai iya malamai suna yin wa'azi, babu yadda za a yi irin wannan abu da kai. To amma kana da dama yanzu. Wace dama ce rage maka a gyara baya kuma sannan
Allah ya kyauta. Amin amin.
Kin ji dai abin da ya faru. Wallahi na rasa yadda zan yi da rayuwata. Saboda tun farko sun samu matsala da shi. To yanzu kuma auren ya mutu, ya zo ya ce ya mai da ni. Sun ƙi su bari na koma. Abin yana damuna, na rasa ya zan yi wallahi.
To ya zaki? Haƙuri zaki, ki bi umarninsu. Kin san iyaye su ne nan suke gaba da komai a rayuwa. Ki bi umarninsu kawai, ki yi haƙuri.
In ma daidai ne su suka aikata, in ma ba daidai ba ne, ba ki da matsalar yin haka. Ki dai yi haƙuri kawai ki bi umarninsu a haka. Kin san iyaye su ne gaba da komai.
Yanzu kina ganin ba wani abu da zan yi a kai?
To ni dai ina ga abin da ya fi komai kenan, sai dai kuma ki ci gaba da yin addu'a da neman zaɓi a gurin Ubangiji, don shi ne masanin komai.
Kamar yadda kika je gurin malam kuma ya faɗa miki yana buƙatar ganina. Kina ji na? Na je wajen malam. Sai dai wato malam ya yi mani wa'azi sosai kuma ya ratsa ni. Wannan aure da kika yi babu shi. Mu kuma abin da ya sa muka ce sai kin auri wannan mutum, son zuciya ne ya janwo mana haka da ƙarancin sani. Don haka ki yi haƙuri. Shi ma mijin naki na baya zan je in same shi, zan ba shi haƙuri. Kina ji na? Wannan kuma aure babu shi, an warware shi tamkar babu shi ne. Ki yi haƙuri, kin ji? Kwantar da hankalinki.
Baba, na gode, na gode.
Yawwa. Masha Allah.
Kuma kamar yadda ka sani dai ku iyayena ne, duk inda dai aka je aka zo ni ba zan yi fushi da ku ba. Duk da dai dama abin da ya faru na bayan kuskure ne. To ni wallahi na yafe muku gaba ɗaya.
To shi kenan.
Na gode kuma da wannan da ka gaya min, na ji daɗi abu.
Masha Allah.
Aure cikin aure, wannan haramun ne.
Ibrahim, abin da ya sa na aika na ce ka zo, ba komai ba ne don na baka haƙuri game da kuskuren da ya faru tsakaninmu da kai da kuma matarka. Don Allah da annabi ka yi haƙuri. Domin yanzu bincike da waɗansu abubuwa sun sa mun gano gaskiya al'amari. Don haka ne kiranka na ce in baka haƙuri, kuma ka sani cewar matarka tana nan a matsayin matarka, kuma abin da ya faru ka yafe mana.
To gaskiya ne Abba, kuma gaskiya na ji daɗin wannan maganganun da ka zo min da su, kuma shi kansa Allahn da ya halicce mu muna yi masa laifi kuma ya gafarta mana. Yauwa, saboda haka Abba, ni wannan ba wata matsala ba ce, dama ban ƙullace ku ba. So ni na yafe muku, wallahi ba abin da kuka yi min Abba, na yafe muku.
Ya Allah ya kare fitina gaba.
Amin amin Abba. Yanzu za ta iya fitowa mu tafi ne Abba?
A Ibrahim, ka yi haƙuri, ba wai na hana ka ku tafi yanzu ba. Saboda in an yi mata haka mun san bata riga ta kinkintsa ba. Ka bari yanzu in na shiga ciki zan faɗa mata ta kintsa. Idan ta shirya ta yi komai gaba ɗayan an jima ko wajen bayan magariba ne haka, sai ka zo sai ku tafi, ba ma sai ka turo wani ya tafi da ita ba. Ka zo da kanka, ka zo ku tafi tare.
To.
Eh.
Aure cikin aure haramun ne.
Nafisa, dan Allah ki kwantar da hankalinki, kin ji? Ki yi haƙuri. Duk abin da muka yi mun yi shi ne cikin rashin sani. Amma yanzu Allah ya sa mun gane kuskurenmu. Kuma za ki koma gidan mijinki, ki je ki ci gaba da rayuwarki yadda kuka saba ke da mijinki, kin ji ko? Ki yi haƙuri.
Na ji daɗi sosai. Dama ko a da da hakan ta kasance ni ban ji haushin ku ba. Sabida na san ku iyayena ne, ba za ku taɓa sani abin da bai kamata ba. Amma tun da dai kun gane, na ji daɗi.
Ba matsala. Tashi mu shiga daga ciki to, tashi. Fina fina. Fina fina.
Salamu alaikum. A'a, salamu alaikum. Malam Ibrahim, lafiya? Na zo na yi sallama, na yi sallama a falo na ji shiru, na zo nan ma na yi sallama na ji shiru. Lafiya na ganka duk wani iri.
Wallahi Allah ba na jin daɗin gidan nan. Babu inda ban duba na ba, na rasa ina ta shiga.
Subhanallah.
Na duba, na duba wayar ta a kashe, na rasa ina ta je kwata-kwata, ban san inda take ba.
To ka je gidansu?
Eh, ban je gidan ba.
To ai ya kamata ka je gidan.
Haka ne, haka ne. Na'am, baba, yau kwanan mu 3 da ita. Abin da yake damuna shi ne yau kwana 3 Nafisa na kasa gane kanta. Na lallaɓe ta, na rarrashe ta domin ta gaya min menene damuwarta. Ta ƙi. Bata ce min in ba, bata ce min a'a ba. Ga shi har ta dawo gida, shine na ce bari na biyo sawu ko an san me yake faruwa.
Eh, hakika na san da zuwanta. Kuma wancan sanadi da ka gani bayan ta dawo da kafin tun tana can mun bincika wajen masana malamai waɗanda suke da ilimin addini sosai. A taƙaice dai babu wani kewaye-kewaye tsakaninka da Nafisa, babu aure.
Ya
Domin ku mun ɗaura maka aure a cikin aure. Ka ku ba aure. Don haka ka yi haƙuri, za ta koma gidan mijinta na baya. To kaji.
To amma baba, ai ya kamata ku sanar da ni tun farko. Yanzu ka ga wannan abin ni ban sani ba.
To ai mu ɗin ma ba mu sani ba. Rashin sanin ne, rashin ilimi ne sosai na addinin da ba mu da shi sosai a kanmu. Shi yasa muka yi wannan kasassaɓar. Saboda ni rayuwata da kake gani, in ka ga na ji wa'azi to a gurin masu tallan magani na gargajiya ɗin nan, in sun zo can inda muke lokacin ina a can nan, za ka ji suna yin talla, to a wurin za mu ji su ce kaza kaza da sauransu. Don ko a rediyo ni kawai neman kuɗi shine aƙidata. To kaji.
Aure cikin aure, wannan haramun ne. Aure cikin aure haramun ne.
To, wato, kin san ni har kullum duk lokacin da zan kasance tare da ke, to ni ba ni da wata matsala, kuma duk duniya sai in rasa ma ni menene yake min daɗi a cikin zuciyata. To kuma tunda har Allah ya sa iyayenmu sun zo da kansu sun san abubuwan da ya faru a baya, duk da dai ba wai abubuwa ne da za a dinga tuna su ba, duk abin da ya wuce ya riga da ya wuce. Kuma har suka san cewar sun yi kuskure, kuma har suka nemi yafiyarmu, to ya kamata ke ma duk wani abu da yake cikin zuciyarki kuma yake ranki, to ya kamata ki bar shi kuma ki yafe musu kamar yadda ni ma na yafe musu duk wani abu da kika sani sun mun, wallahi na yafe musu. Sabida haka ke ma ya kamata ki yafe musu. Hmm?
To ai ni dama tuntuni ɗin ma na yafe musu, komai ya wuce. Insha Allahu sai dai muyi addu'an Allah kuma ya kiyaye gaba.
Amin saboda Annabi. Yanzu to kamar me da me kike buƙata kuma menene matsalolinki?
Sai dai matsala ta farko dai wannan falon ina son labulayen nan a ɗan canja mun su.
Da kuma
Na gane, na gane ai ke ko? Wato ai dama tun kan wannan katifar ɗaya da kike wannan, to tuntuni ma wannan an riga da an canja ta.
Kai, na ji daɗi.
An canja wannan katifar. Bari in gaya miki wannan, in kika ganta wallahi sai kin yi mamakin ta.
Shi yasa nake son ka a raina wallahi.
Yawwa, kuma labulaye su ma in Allah ya so ya yarda yanzu ina fita daga nan ma zuwa zan yi in sa a kawo mun wasu. Sabida haka baki da wata matsala bayan su fa ba komai.
Ba komai.
Hmm? Babu komai? Kin san ina son in ji kin ce mun ba komai ɗin nan. Hmm?